والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Manyan baƙi, malamai, yan uwana ɗalibai da sauran mahalarta da muka halarta zuwa wannan taro mai albarka, ine mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Kuma ina keɓanta lale da marhabin da maraba ga uban ƙasa mai girma hakimi da ya samu ya halarci wannan guri. Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara lafiya, Allah ya ji kan magabata. Yan uwa, a wannan munasaba ta maulidin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda na sami da malami mai jawabi wanda ya yi mana bayani akan irin ta'adodi masu kyau da ya kamata a ce musulmai muna siffantuwa da su. Kuma babbar tuhuma shi da Allah ya mana, da Allah ya ba mu Annabi sallallahu alaihi wasallama, da ya zama kan cewa shi ne jagoranmu, shi za mu dinga kallo muna ɗabbaka rayuwarmu. Akan haka nake ganin cewa bari ɗauki wata ɗabi'a guda ɗaya daga ɗabi'u kyawawa irin na manzan Allah, wanda kuma al'umma ake so mu dinga koyi da wannan. Annabi yana da wafa'i, ma'ana yana da sakayya, yana da cika alkawari. Cika alkawarin da nake nufi shine yana da halacci. In dai kai masa zai maka halacci, kuma yana da sakayya. Halacci da sakayya wanda su ne idan ana yin sa a cikin zamantakewa al'umma, za ga al'umma ta yi kyau. Mutum ya maka halacci, jikansa ma ka gani sai ka girmama shi akan wannan halaccin, sai ka al'umma ana zama lafiya. Mutum manzon Allah yana da halacci, kuma ya yi umarni a yi halacci. Yana cewa man asda ilaikum ma'rufan fakafi'u. Duk wanda ya muku wani aiki na kirki, annabi ce ku saka masa. Idan ma ba ku da abin za ku saka masa, ku yi masa addu'a. To babban abin da al'ummar mu shine muna da ƙarancin wannan. Kuma daga cikin ɗabi'o'in da mutanen da iyaye da kakanninmu suke da wannan ɗabi'a ta halacci. In dai kai musu aikin alheri sun sani, suna kula da baya, shi yasa aka zauna lafiya. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kai ƙololuwa a cikin wannan. Daga cikin halaccinsa shine halaccinsa ga mahaliccinsa Allah tabaraka wa ta'ala. Kowa ya san irin girma da Allah ya bashi, da daraja da Allah ya bashi, da lamani da Allah ya bashi. Maganar ka ce yana da aljanna, a'a, shi ne ma yake cewa wane ɗan aljanna ne, wane ɗan aljanna ne. Amma duk da wannan girma nasa, ya kasance ya nema Allah biyayya, har ya kasance yana tashi yana yin addu'a, yana yin sallah, kafarsa tana kumbura. Nana Aisha ta ce, ya Rasulullah, irin wannan ibada da kake yi, ba kai ne wanda Allah ya gafarta maka ma abin da kai da ma abin da ba za ka yi ba? Yace ya Aisha, yace afala akuna abdan shakura? Yace to da Allah ya mun haka, ba zan zama mai godiya ga Allah ba? To wannan abin da yake yi, godiya yake yi da Allah, yana godiya ga Allah. Yana ci yasa galibi duk da wannan girma da Allah ya bashi, ya kasance mutum ne mai tawazu ga Allah, mai godiya ga Allah, ga kuma dagewa ibada domin godiya ga Allah. To ga mahaliccinsa kenan. Haka nan ga al'umma, duk al'umma, duk wanda ya masa aikin alheri, ba na Allah sai ya saka masa. Kuma yana da halacci ya ce wane yi mun.
Kamar yadda ya faɗa ga sahibinsa Sayyidina Abubakar As-Siddiq, yake cewa babu wata dukiya da ta amfane ni kamar yadda dukiyar Abubakar ta amfane ni. Saboda halaccinsa a da yake ya kasance masallacin Annabi lokacin da aka gina shi an masa ƙofa guda uku, amma da mutane suka dinga yin gidajensu a kusa da masallaci, kowa sai ya ƙofa ta buɗo masallaci. Manzala da ƙarshe ce kowa ya rufe ƙofar masallacinsa an ban da ƙofar Sayyidina Abubakar, saboda halacci da bawan Allah nan yawa addinin musulunci. Manzon Allah baya mantawa, har yake cewa law kunta muttakhidan khalilan latakhassu Ababakar khalila. Da zan riƙe wani idan abin nan wato maji daɗi na, da na ɗauki Abubakar, sai dai ni ma abocin ko baji daɗin Allah ne. Wannan hulla tsakanin ni da Allah ne. Da zan ba wani, da na ba wa Abubakar. Manzon Allah bai mance da halaccin da Abubakar ya masa ba. Hakan nan ka ɗauko halaccinsa ga matarsa Khadija, Nana Khadija. Manzon Allah ya suna na Khadija, yana yaban na Khadija saboda abin da Nana Khadija ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta amfani Annabi da dukiyarta, ta ba wa Annabi nutsuwa lokacin da duk wani abu ya bijiro masa. Duk abin da ya damu Annabi, Khadija tana tsayawa akan kare manzon Allah. Ta ba shi dukiyarta sosai, har ya kasance ma mun sani a tarihi lokacin da ya fara ganin mala'ika Jibrilu, da ya tafi gida a razane, da ya ba ta labari, ice ina tsoron kansa abin da yake gani. Ta ce wallahi la yukhzika Allahu abada. Ta ce wallahi Allah ba zai tuza ka ba har abada, ai ba irin ka ba ne ba. A sannan fa ba musulunci, amma tana da ta san cewa ta ce irinka mai taimako, mai tausayin al'umma, mai sada zumunci, mai kaza, mai kaza, mai kaza, irinka baya taɓewa. Allah ba zai tabar da mai ɗabi'un halaye irinka ba. Ta kwanta masa da hankali Khadija. Saboda haka lokacin da ta yi wafati, Abu Talib yi wafati, Annabi ina kiran wannan amul huzni, wato shekara ta baƙin ciki, saboda wayannan zarata abin da suka yi masa, saboda abin da Nana Khadija ta yi wa Annabi. Annabi bai manta da Nana Khadija ba. Wani abu wanda ya shafi Khadija, Annabi in ya gani sai zuciyarsa ta raurawa. Ta riga ta koma ga Allah, amma Annabi yana tuna abin da Khadija ta yi masa. Daga ciki Annabi ko a gidansa ne aka yanka akuya, sai ya ce a ware na ƙawayen Khadija, ƙawayen Khadija, a ware na ƙawayen Khadija. Ya kasance in ya ga Halatu, ɗan uwana na Khadija ce, Annabi ya ganin Halatu ga baki ɗaya sai ka ga karsashi da munna da bege, saboda ga ƴan uwa Khadija ta zo, saboda tunawa da Khadija. Ya kasance yana yabanta, ya mata addu'a, yana beganta, yana ba da falalarta. Nana Aisha take cewa saboda inda yake bege yake tuna da Khadija, har wata rana kishi ya kama ni. Nace ya Rasulullah, kullum kai kenan magana Khadija, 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 bayan Allah ya canja maka da wadda tafi Khadija. Tana nufin ita ce wallahi ma abadalillahu khairan minha abada. Yace wallahi Allah bai canja mun wadda tafi Khadija ba. Yace Khadija ta so ni a san da kowa ya ƙi ni, Khadija ta bani a san da aka hana ni, Khadija ta dafa mun a san da kowa ya mun, Khadija ta yi kaza, ta yi kaza, ta yi. Tace da ta dinga yi sai na goma ce ban yi magana ba. Yace wallahi Allah bai canja mun wata ba Khadija ba, ta yi min kaza, ta yi min kaza, ta yi min kaza. Nana Aisha take cewa wata rana muna tare da manzon Allah, yace sai wata tsohuwa ta shigo, yace naga Annabi ya tashi ya girmama ta, ya yi mata kaza, yana kamar irin munna, yana me, sai ta yi mamaki, wannan wata tsohuwa ce ita bata ma santa ba, Ita kuma ta san ba ta cikin 'yan uwan Annabi, ko a ce mahaifiyarsa, ko a ce 'yan uwan mahaifiyarsa, ko a ce kaza. Amma tsohuwa ta ga irin yadda Annabi ya tare ta, ya mata lale, ya mata marhabin, ya raka ta. Ta ce, wai ya Rasulallah, wace ce wannan ne? Sai ce kawai Khadija ce. Sanda muna tare da Khadija, tana zuwa gurin Khadija. To irin alkawarin da Annabi kenan ya dinga yi. Khadija ta goma ga Allah, amma ji abin da manzon Allah yake mata. Har yake cewa cikakkun mata, ya ce Maryam bintu Imran, mahaifi Annabi Isa, ya ce Asiyatu, abin nan Asiyatu zauja Fir'aun, matar Fir'auna, ya ce da Khadija bintu Khuwailid, da Fatimatu bintu Muhammadin. Kaga manyan mata kenan. Yana yaban Khadija. Sannan saboda karamcinsa, in dai mutum ya yi masa alheri, manzon Allah sai ya saka masa. Idan ka bi tarihinsa, kaga yanda yake saka wa mutane in sai masa karamci, za ka sha mamaki. Wannan misalin kaji da Abubakar mun kawo samfuri ne. Kai, karamcin manzon Allah ya kai akwai waɗanda ya ce ma sai sun haɗa a lahira za su kallon karamcinsa. Bari ba ku kissar da na bayar da zuwa a makaranta akan kissar Abdullahi ibn Unais. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, akwai wani sadauki ana kiransa Khalid ibn Sufyan al-Hudhali. Wani mutum ne wanda Allah ya ba shi, sadauki ne, jarumi ne. Saboda sadaukantaka da Allah ya ba shi da kwarjini, idan mutum ka gan shi ma sai ka firgita saboda yadda Allah ya yi masa. Lokacin da aka yi yaƙin Badar, Allah ya ba wa manzan Allah nasara akan Qurayshawa. Labari ya zo Khalid ibn Sufyan al-Hudhali yana zaune ne a can garin Taif a tsakanin wasu duwatsu. Sai ya fishi, ya ce masu sabon addini nan ne har suke irin wannan? Sai ta shi kenan. Ya ce saboda haka shi zai je sai ya taro, sai ya tashi Madina daga aiki. Sai ya tura garuruwan Larabawa da ko'ina, ya ce duk inda ake akwai wani sadauki wanda yake ji da kansa, yana son a samu sadaukai guda 100 su zo zai jagoranci, za a je a gama da Madina da mutanen Madina gabaki ɗaya. Labari sai zo manzan Allah. Sai manzan sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabansa, wa zai isa min sharrin Khalid ibn Sufyan? Sai Abdullahi ibn Unais ya ce, ni ya Rasulullah. Ya ce ka je ka isa min da sharrinsa akan sharrin da yake nema ga Madina, da yake na san shi sadauki ne. Sai ce ka je za ka same shi a guri kaza, kafin ka je garin Maka da kilomita da mil da kilomita taku kaza, yana zaune a guri kaza. Abdullahi bin Unais ya ce, ya Rasulullah, ya zan yi na gane shi in na gan shi? Ya ce in ka gan shi za ka ji tsiga cikinka ta tashi. Ya ce ya Rasulallah, ya ce ani ban taɓa ganin wani mutum na tsorata da shi ba. Shi ma yana ji da kansa. Abdullahi bin Unais ke cewa na yi shiri na tafi. Ya ce tun daga nesa na hango shi. Ya ce wallahi ina ganin sa ce da tsiga jikina ta tashi. Ya ce amma da na hango shi a lokacin rana ta kusan faɗuwa, ina so ne sallar la'asar, ina tsoron kada kuma ya gane ni. Yace sai ne salatul khawfi, ina tafiya ina yin sallah, ina tafiya ina yin sallah. Yace dan kan rana ta faɗi, na zo in same shi. Nace ya ba mu Allah, na zo gare ka. Sai ce me ka zo yi? Yace na ji labarin ƙudurinka, shine akan wannan na zo. Sai ce kai jarumi ne kenan. Yace ƙwarai. Yace yayi kyau, zo mu je in baka masauki. Yace bayan sun tafi, ya ce sai muka ware ni da shi kadai. Yace shi na shammace shi, na daba masa makamin ninki tare da shi. Allah ya bani iko na kashe shi.
Yace na sare kansa, na taho da kansa. Yace na san za a biyo ni, sai na ɓuya a cikin wani dutse. Jaruman da ya fara tarawa da suka gane suka biyo ni, amma ba su iya samu na ba. Sai na kasance ina tafiya da daddare, ina yin bacci da rana don kada a kama ni. A haka har na isa Madina gurin manzon Allah. Yace ina zuwa sai na ajiye kansa a gaban manzon Allah. Manzon Allah ya gani ya farin ciki. Manzon Allah ya riƙe hannuna ya shiga da ni gidansa. Sahabbai suka ce irin sakayya da annabi yake yi, yau za mu ga irin sakayya da zai wa Abdullahi ibn Unais. Domin sun manzon Allah da yake yin sakayya da abubuwa da dama. Akwai wanda za an tambaye shi ya ɗauki raƙuma 100 ya baya, an tambaye shi ya ba da garke na abubuwa. To yau ga Abdullahi ibn Unais abin da yi wa annabi. Bayan sun shiga gidansa, annabi ya ɗauko sandarsa sai ya bashi, sai ya fito. Wasu suka ce, me ya maka? Sai ce sanda ya bani. Suka ce annabi da muka san shi mai sakayya, sandan nan akwai magana. Sanda ya baka, ka je ka tambaye shi. Sai kuma ce ya Rasulallah, ka bani sanda. Sai ce Abdullah, ya ce wannan sandar da ita za ka zo mu ranar alkiyama. Ya ce da ita za ka zo mu ranar alkiyama. Ya ce in ka zo, ita ce shaidarka da za ka zo mu da ita ranar alkiyama. Ma'ana abin da ya sa na koro wannan kissa shine ma'ana wafa'in annabi a lahira ma yana yin sa. Ya ce za ka zo min da ita ranar tashin alkiyama. Abdullahi bin Unais daga jin wannan, duk inda zai tafiya da wannan sanda yake tafiya. Sahabbai da suka fahimci sirrin abin, da Allah ya yi masa wafati, da aka tashi binne shi, da wannan sanda aka binne shi. Abdullahi ibn Unais, wanda zaka ji a cikin hadisi ana yawan bayanin Abdullahi ibn Unais. To haka wafa'in da manzon Allah kenan ya masa. To wafa'insa ya kai cewa yayi a duniya kuma zai yi wafa'i a lahira. To wannan shine abin da ya kamata ‘yan uwa mu siffantu da irin sufofin manzon Allah. Mu kasance masu sakayya, mu kasance masu cika alƙawari, mu kasance duk wanda ya mana alheri, mu nufinsa da alheri. Wafa'insa da ya kai ma, hatta ba ma shi kai wa ba, in kai wa halitta ma wafa'i, annabi zai saka maka. Lokacin da aka yaki abin da kabilar Ɗayyu, a bisa jagorancin Ali bin Abi Talib, daga cikin waɗanda aka kamo ribatattun yaƙi akwai Saffana, ‘yar Hatimu Ɗa'i. Hatimu Ɗa'i wani mutum ne da ake ba da misalin karamcinsa a jahiliya. Mutum ne Allah ya ina da karamci, wanda daji yake zuwa kawai don ya nemi baƙi ya yi musu liyafa. Karamcin yana da karamci sosai, ana ba da misalinsa, ba sun ke ne tarihinsa ba. To manzon Allah sallallahu alaihi yana jin labarin karamcinsa. To da aka zo wannan yaƙi, amma bai riski musulunci ba. Da aka zo yaƙi sai aka kama ‘yarsa Saffana, suna cikin ribatattun yaƙi, aka ajiye su a nan bakin masallaci. Da annabi ya fito, sai Saffana ta masa magana, ta ce ni sunana wance ‘yar Hatimu Ɗayi. Manzon Allah ya ce ku sake ta, domin babanta ya da'u ila makarimul akhlaq. Babanta yana kira zuwa kyawawan halaye. Ma'ana annabi ya san mutuncin masu mutunci, wanda yake irin tawa al'umma, annabi na so a saka masa. To yarsa ya ce babanta yana kira. Sai ita kuma sakamakon wannan da ita faɗa wa abin Addiyu ibn Hatim, shi kuma ɗan uwanta, ta ce ga abin da manzon Allah ya mai, shine sakamakon da Addiyu ya shiga cikin addinin musulunci, wanda zaka ji tarihinsa da yawa, yana wata da Addiyu da annabi an yi kaza, da Addiyu da annabi an yi kaza. To irin wannan karamci irin na manzon Allah da wafa'i da sakayya. To shi nake zan ce dan dora akan abin da dan uwa yake faɗa, irin makarimul akhlaq.
Babban abin da yake gare mu, mu kasance masu tuna alheri, mu kasance masu yin sakayya na alheri, mu kasance masu karamci. Karamci da sakayya ta alheri ita ce daga cikin sifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma karamcinsa ya sa da yawa wasu sun shiga musulunci saboda irin karamci na manzon Allah da sakayya irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba zan tsawaita ba, don yan kalmomi nake cewa Ubangiji Allah ya amfanar da mu, Allah kuma ya sanya mu a cikin ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah kuma ya azurta mu da halaye da ɗabi'u na ƙwarai irin na manzan Allah. Allah kuma ya ƙara mana sansa, Allah ya ba mu kuma ikon koyi da shi da yin biyayya gare shi. Waɗanda suka shirya wannan majalisi, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya musu sakamako da gidan aljanna. Wanda duk suka zo wannan guri, Ubangiji Allah ya amfanar da mu da abin da za mu ji, Allah kuma ya kasance abin da muka ji ya amfane mu a rayuwarmu ta duniya da rayuwarmu ta lahira. Allah kuma ya sanya shi a cikin mizanin ayyukanmu na ƙwarai. Magabatanmu Allah ka ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ganar da imani da alkur'ani ga zuriyarmu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Malam, Allah ya saka da alhairi.